Azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
Lallai yan makaranta ai azama ladabi.
Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A wannan makaranta mai albarka tare da baƙi, ina muku fatan alkhairi da fatan mun shigo cikin wannan bigire na mai albarka, wato lafiya. Allah kuma ya komar da kowa gidansa lafiya. A da yawa abin da na gani cikin maudu'in da ke tafe shine girmama Alƙur'ani, sannan kuma da magana akan girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na farko ike cewa ba a aje Alƙur'ani a guri wanda yake mara tsarki. Wannan Ubangiji ya riga ya faɗa da faɗinsa cewa la yamassuhu illa al-mutahharun. To haka ba a aje Alƙur'ani a gurin da yake mara tsarki. Sai ya kawo wani abu na biyu, ce da za a aje kafarka, da za a aje Alƙur'ani a gabanka, kafarka tana miƙe, sai a ce wani gyara kafarka, ko kuma a ɗauki Alƙur'ani, ce ba kai ne za ba kafa Alƙur'anin za a ɗauke ba, sai dai kai ka ɗauke kafarka saboda girman Alƙur'ani. Wannan kenan. Sannan na biyu, kamar inda ake faɗa cewa mai janaba baya ɗaukar Alƙur'ani, ko fatar da Alƙur'anin aka saka shi a ciki ba za a taɓa ba sai inda tsarki. Wannan sai ibada daraja da bin da shi Alƙur'ani. Sannan Alƙur'ani ya karu da kiyayewa daga Ubangiji da ike cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizuna. Shi sa duk inda ka kai da ƙoƙarin sai an saka wani abu a cikin Alƙur'ani wanda babu shi, to ga malamai nan kala kala, iri iri, tafsiri daban-daban, wato harshe na Alƙur'ani, kira'o'i daban-daban wanda za su ce maka wannan abu baya cikin Alƙur'ani. Wannan kenan. Sai daraja ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana faɗa, ko ce a Sayyidina Ali yana faɗa cikin irin hikimominsa, yana cewa addibu auladakum ala salasi khisali. Da ɗaya sai hubbu nabiyyukum wa hubbu ahli baitihi, sai wa qira'atul qur'ani. Ashe duk wanda kaga ya lazumci Alqur'ani masoyin manzon Allah ne. Duk wanda kaga yana ƙoƙari ya haddace Alqur'ani masoyin manzon Allah ne. Shi ko Alqur'ani baya zama a cikin jikin da yake na banza, in dai Allah bai kona ka waje baka Alqur'ani ba. Shi sa Annabi alaihi salatu wasalam ya cewa la ta'kulu an-nar jawfun fihi al-qur'an. Wuta ba ta cin fatar da ko kuma jikin da yake ɗauke da wasu ayoyi daga Alqur'ani. Me yasa? Saboda Alqur'anin wanda aka ba shi ne manzon Allah.
Don amfani da wannan dama na faɗi kalma ɗaya ko biyu, musamman wajen tarbiyya. Malami wanda ya yi wa'azi, ya yi magana ɗazu, ya yi magana sosai akan harkar tarbiyya ɗin nan, wanda kuma in aka lura a zahirin gaskiya, harkar tarbiyya ɗin nan shine ƙalubalen da muke fuskanta musamman a nan Kano. Ya kamata iyaye su sake dagewa wajen ganin suna kula da tarbiyyar 'ya'yansu. Yaro a ga yana tafiya makaranta, makarantar addini da kuma makarantar zamani, sannan kuma a dinga kulawa da abokanan da yake mu'amala da su. Sannan ya kamata a kula da tarbiyyar makoci, dan makoci, da tarbiyyar mutanen unguwa baki ɗaya. Su kansu mutanen unguwa ya wajaba a gare su ya zama sun kula da tarbiyyar 'ya'yansu da kuma kula da hada-hada da ke faruwa a unguwarsu, domin galibi yaran nan da suke wannan abu an san inda suke, galibi cikin lunguna ne, cikin abin da kududdufi zuwa kan juji da sauransu da kangwaye. Sai zama cewa kowane unguwa suna da wani matakai na tsaro wajen ganin ana tabbatar da tsaro a wannan unguwa. Wannan yana da kyau ƙwarai da gaske. Allah Ubangiji ya taimake mu. Sai magana ta biyu kuma da nake so ne magana shine nake so na ja hankalin 'yan uwa musulmi, musamman malamanmu masu wa'azi, da akan cewa a dinga kiyaye baki, mutum ya dinga shirin abin da zai faɗa, domin babu shakka abubuwan da ake yi ba a kula da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisi da aka ruwaito daga Sayyidina Aisha, Allah ya kara mata yarda. Urrata ya je yake tambayar ta yaya maganan manzon Allah yake.
Sai take ce masa manzon Allah baya magana kamar yadda kuke yi. Bi ma'ana manzon Allah maganinsa masu tsafta ne, a tsare suke da inganci da kuma ingantattu.
Kafu duniya, wallahi kafu duniya da ban cikin ta takalmi na Mustapha Mahmud Sayyid da Sauri. Uwa uba fansa a kanka takalmi, duk wanda ya musa wannan dani da shi bani. Aya hijabul adami salau alaihi kanulul mutalsami. Annabi Muhammadu kai can zuwa na zamani da shaidani, abinda na ji yana ta ƙara rudani, da dai zauna a cikin su ɗauke ni zuwa kiyama ya ilahi rabbani. Ga janibin annabin ake wasa, ana musu har ana ta sa'insa, rashin ganin girman kadarinsa ya sa wasu za su raina takalmi. Da shi ya kasa fadar Ubangiji rabba, har zai cire aka ce ya bar shi bai duba. Baka na kaba kausai da ce ba ku karanta ba, Allah wadan mai raina wanga takalmi.
'Yan makaranta mu azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
Lallai yan makaranta ai azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
'Yan makaranta mu azama, ladabi, biyayya, tarbiyya, ilimi idan ba tarbiyya albarkar shi tana ta waya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Sunana Ahmad Tijjani Hussaini Tijjani Gandu, mai taimakawa gwamna akan harkokin al'ada da nishadantarwa. To da farko dai muna musu fatan alkhairi da wannan gagarumar nasara da ka samu ta katamala Qur'ani. Abu na biyu, muna ja musu hankali da su riƙe Qur'ani hannu biyu. Idan mutum ya sauke ba daina zuwa makaranta yake ba, ana fatan shi ma ya zama malami ya saukar da wasu. Saboda haka muna jawo musu hankali da su sa kannansu ko yayyansu ko duk wanda suka ga za su iya ba gudunmawa su ma akan harkar ilimin nan su tsaya a kai, kamar yadda aka koya musu su ma su koya wani, kuma su tsaya su ci gaba da koyon ilimi. Akwai Qur'ani, akwai littattafan hadisi da sauransu. Shi ilimi haka mutu ba za ka ƙare ƙarshensa ba. To muna ƙara jan hankali a gare su su tsaya tsayin daka akan ilimi, kamar sun sa ɗan bane yanzu an ba su wani certificate na cewa za su iya.
Wannan rana mai girma da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna mana sauke littafi mai girma na Alkur'ani na 'ya'yanmu, muna bayyana godiyanmu ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da farin cikinmu wanda ba zai iya kwatantuwa ba, ba zai iya misaltuwa ba ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da wannan ni'ima mai girma da yi mana. Na haka muna jaddada godiya gare mu, kuma muna godiya ga wannan gidan Tauraruwa Talabijin, Tauraruwa TV, da suka ba mu gudunmawa, suka yi ƙoƙari wajen zuwa su ɗauki abubuwa na wannan shirye-shiryen sauka. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya alkhairi, ya yi albarka ga wannan gidan TV, a Tauraruwa TV. Muna mata fatan alkhairi da wamamman alkhairi, albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sunana Rukayya Haruna Abdullahi. Allah isaka da alkhairi, Allah isa Alkur'ani ya cece mu, Allah isa ilimin ya zama mai amfani a gare mu.
Muna fatan alkhairi, Allah ya sa musu albarka, sa kuma na tsoron Allah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da fari dai ba abin da zan ce sai alhamdulillah, alhamdulillah da Allah ya kawo mu wannan lokaci na farin ciki da murna da wannan rana da Allah ya kawo mu.
Ta saukar ƙannenmu, Allah ya sa saukar ta zama alkhairi a tare da su. Yadda Allah ya ba su ikon haɗawa, to Allah ya ba su ikon haddacewa. Idan Allah ya ba su ikon haddacewa kuma Allah ya ba su ikon yin aiki da shi. Shi kuma magabacinmu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Mun gode, mun gode sosai. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ɗaukaka wannan gidan TV mai albarka, Tauraruwa TV sha kallo.
Sunana Rama Muhammad Ibrahim. Gaskiya na yi farin ciki mara misaltuwa wanda gaskiya ba zan iya bayyana shi ba. Iyayena da malamai na ina musu godiya mara misaltuwa, ina musu addu'a Allah ya saka musu da gidan aljanna. Mahaifina kuma Allah ya ji ƙanshi.
Sunana Bashir Muhammad Ibrahim. Mun gode wa Allah da ya sa muka kammala karatun Alkur'ani. Muna kuma iyayenmu godiya irin jajircewar da suka yi mana har muka gama karatun nan ba tare da sun gaza ba. Mun gode sosai da kuma malamanmu da suka tsaya tsayin daka suka ga mun yi karatun nan. Mun gode sosai.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Nafisa Abubakar Bello. To, tarihin wannan makaranta a taƙaice, makaranta ce muka assasa ta tun daga lesson a gida da yara ƙwaya bakwai, wanda yaran ma na yayata ne sai nawa guda ɗaya. Muka fara a hankali a hankali har muka buɗe makaranta. Yanzu muna da ɗalibai alhamdulillahi. Sannan mun fi ƙarfi ga taimakawa marayu haka da marasa ƙarfi. Don sau tari ma marayu marasa ƙarfi ba ma karɓan uniform, kuɗin form, muna ba su uniform, littattafai da sauran abubuwa dai na buƙatar ɗalibi ɗan makaranta. Gaskiya makaranta ce wadda ya kamata a ce manya, 'yan siyasa, gwamnoni da duk wani mai hali ma da ya duba irin waɗannan makarantu. Ƙananun makarantu ne amma kuma alfanun da ke cikinsu yana da tarin yawa. Domin ka taimaki maraya, ka taimaki marar ƙarfi wanda yana zaune yana yawo a gida watakil bai je makaranta ba. Ka ɗauko shi ka jawo shi a jiki, gaba baka san me zai zama ba. Maybe ya taimake ka, maybe ya taimaki 'ya'yanka, watakil ma ya mulki ƙasa baki ɗaya. To ina jan hankali ga waɗanda suke da dama su yunƙuro su zo su taimaka wa wannan makaranta Qurratul Ainil Tahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya da sauran makarantu ma ƙananu irin waɗannan. Kusan jan hankalin da ba zai wuce mu ce musu kar su zauna a gida hakan nan saboda an yi sauka, su koma makaranta su ci gaba da maimaitawa, domin wannan sauka da suka yi kusan mataki ne na farko. Yanzu aka fara karatun. Idan suka koma maybe za su ƙara wani gyare-gyare ko su ɗau hadda ma. Sannan a gida ma kana ɗan muraja'a, kana muraja'a, zai taimaka maka wajen zubewar karatunka. Shi karatu da ka zauna ka daina yin sa, shi ma zai daina ka. Da ka juyo masa zai nuna bai san ka ba. Saboda haka ina ja musu kunne da kar su zauna su saki jiki cewa mun yi sauka, bara in zauna a gida ba wani abu da zan ƙara yi. Su yi ƙoƙari su dawo makaranta su juya hadda ko kuma su juya gyaran karatu.